Adawiyya, babi na 8. Bismillahirrahmanirrahim.
Sai ta zaro gyale wai ita za ta bar ni a ce ba ta ci mutunci na ba. Na ce gaskiya Baba ba ta kyauta ba, ka yi haƙuri. Ya ce to yaya zan yi, ya wuce. Muka shiga hira sosai, Baba ya ce za ku tafi ne ko kuwa kwana za ku yi? Ne maza na ce ni dai kwana zan yi Baba. Yaya Zubairu ya ce mu za mu koma don mun fito dukan mu ba mu bar kowa a gidan ba. Baba ya maza ya kalle shi ya ce abin da nake yawan tunawa kenan.
Ga tsoron Yaya Almu, don na san halin Yaya cewa zai yi sharri zan yi mishi, ni ce nake son shi.
Dukanku za ku bar gidan ko da yake dai ga su samarin nan su Hamza.
Haka dai na daure na koma ofis bayan ya ɗauke ni gabana yana faɗuwa.
Amma me kuke gani? Yaya Kabiru ya ce za su iya yin komai Baba, ai shi Hamza da Musa masu tsayawa ne kan al'amura.
Na shiga ofis ɗin Yallaɓai yana zaune kan kujerar shi.
Za su daidaita komai.
Ƙirjina yana bugawa na ce mishi barka da aiki Yallaɓai.
Ana wannan maganar Yaya Almu ya yi mini magana a hankali.
Bai ɗaga ido ya kalle ni ba ya ma sa kanshi a sunkuye.
Ki dai san wannan zuwan naki rakiya kika yi mini, don haka ba wani kwanan da za ki yi.
Yauwa baiwar Allah na wuce sumsum na je na zauna ina aikina ina kuma sauraron abin da zai ce min.
Tafiya za mu yi. Don ni ba zan kwana ba, zan je gida in je taɗi zan kuma gaya wa Baba.
Har aka tashi bai kalli inda nake ba balle ya yi min wata magana.
Na yi maza na ce a'a ina ruwana. Baba ya kalle ni ya ce menene uwata? Na ce Baba Yaya Almu ne wai ba zan kwana ba. Ya ce a'a a kan me, shi ma ya kwana mana in yana so. Menene na sai ya sa kin tafi? Ai ni ma ina son kwanan naki sai mu yi hira ko? Na ce i Baba. Jin da na yi Baba ya ce yana son kwanan ya sa na yi niyyar yi mishi girki don ya ƙara jin daɗi. Ana idar da sallar la'asar na shiga kicin na samu Umma Amarya a ciki, na shiga taya ta aikin da take shirin yi. Muna 'yar hira sai ga Yaya Almu ya iso ƙofar kicin ɗin. Rabi zo mana. Ban kalle shi ba na ce girki zan yi wa Baba. Umma tana jin haka ta fice daga ciki shi kuma ya shigo. Ke yarinyar nan kina so ki raina ni fa kwanan nan. Ina kiran ki ki ce ba za ki zo ba. Na ce a'a to menene in na faɗi haka, kai da kake murna za ka samu matar da za ta raba ka da 'yan uwanka duka. Ai har da haka zai ƙara sawa in kwana, dai in gaya wa Baba komai da komai, in yana da abin yi tun wuri ya yi. Yaya Almu ya zuba min ido ya ce ki ce za ki zauna ne don ki ƙulla mini sharri. Yaushe na gaya miki haka? Ta uwa ma wannan Salihar yarinyar yaushe za ta ce za ta raba ni da ku? Na ce ai ba ita ce mai raba kan ba. Ra'ayinka ne hakan, kana samun mata za ka rabu da 'yan uwa. Ya ce tabɗi jam, to ai gara da na biyo ki kicin ɗin nan. Kin ga ai na ji irin ƙullalliyar da kike neman ki ƙulla mini. Na yi shiru na soma shirye-shiryen girkin da zan yi. Ina harhaɗa kayayyakin da zan yi amfani da su. Ya matso kusa da ni a hankali ya raɗa mini da gaske aure nake so Rabi kamar in yi yaya. Yanzu na riga na girma son mace nake kamar me. Da kuma da bata dame ni ba don ni ko 'yan mata ban cika yi ba sai dai ƙawaye. Amma a ɗan tsakanin nan ni kaɗai a tsorace nake da kaina. Shi ya sa kusan kullum kike gani na ina azumi. Na ce in yana da kyau, na ci gaba da aikina. Shi kuma ya ƙara matsowa jikina, in ban da sha'anin ƙima Rabi ai da na yi miki wata magana. Na ce kamar wace iri kenan? Ya ce a'a na gane kamar kin tsorata sosai kan cewar da kike yi kin ji kamar Baba ya ji yana cewar zai haɗa ni aure da ke. Na yi maza na kalle shi na ce zan tsorata mana, haka fa yana nufin tsakanin ni da kai akwai wanda ba Baba ne ya haife shi ba. Hankalin Yaya Almu a kwance ya ce mini to sai me in an yi haka? Ni inda na san wannan kawai ne matsalar ki ai da sai in ce miki ki riƙe baban kawai naki ne. Ke kaɗai tunda kin fi ni tabbacin zama 'yar shi ko ba komai ke Umma ce uwarki. Yanzun nan ne kuma Baba ya gama cewa tun tana da shekaru 7 aka ba shi ita. Bayan haka ke kaɗai ce mai kama da ita a gidan nan. Ni kuwa muna da yawa, ni ina kama da Baba, Junaidu yana yi, Zubairu yana yi, Musa yana yi. Kin ga da sai duk ki maida mu 'ya'yan dangi kawai. In ya so ni sai in zama surukin shi. Na ce a'a kai ma Umma Amarya ce ta haife ka. Ya ce ai wannan ba komai ba ne tunda ita Umma Amarya ba budurwa ba ce lokacin da baban ya aure ta. Sai da filet ɗin hannuna ya suɓuce ƙasa ya tarwatse jin maganar da Yaya Almu ya yi mini. Bai kuma ƙara kaɗuwar da ni ba sai kawai ya sunkuya ya tsince fasassun tangaran ɗin ya zuba su cikin dasbin. Ya dawo ya tsaya kusa da ni bayan ya wanke hannun shi. Ashe Umma bata taɓa gaya miki ba, ai ita Umma Amarya ta auri Baba ne bayan ta fita ta kabar mijinta na farko. Kin ga kenan in dai ɗan uwan shi ta aura ta can na samo kamannin da shi da mai kama da su. Junaidu kenan, ko yaya kika gani? Hakan bai yi ba? Nan da nan zuciyata ta shiga kai kawo cikin tunani mai tsananin ruɗarwa. A ce Yaya Almu ba ɗan Baba ba ne na cikin shi? Kai zan ji tausayin shi in har hakan ya faru. Baki ce komai ba Rabi. Na ce kai Yaya Almu, a ce kai ma ba ɗan Baba ba ne ba na cikin shi zan ji tausayin ka gaskiya. Kai ɗin jarumin mutumin kirki kamar ka wanda zai yi alfahari da ni, wanda zai rinƙa ɗaga ido yana kallon shi yana ganin shi a matsayin wani alkhairi da Ubangiji ya yi.
Yarda in kore shi in har zan iya gyara in kore shi daga jikin shi in ce kai ɗin ba nashi ba ne. Don komai aure ya halatta a tsakanina da kai to na zamo mai son kaina da yawa. In kuwa na zama mai son kaina a kan Baba to ba na yi wa kaina adalci. Don haka mu yi zamanmu kawai ni da kai dukkanmu 'ya'yan shi ne. Yaya Almu ya ce, "Rabi kenan. Ni a wurina da a ce dukkanmu nashi ne gara a yi wannan. Ke tashi ni sirikin shi ai ya mallake mu dukanmu. Ke 'yar shi ta cikinsa wacce matar da suke so da girmamawa fiye da kowacce ta haifo mishi. Ga ki mai kyau, Rabi don kawai kin yi sa'a kin ɗauko kyau irin na Umma. Ke har ma kin so ki fita don kuwa ke kam ai ko namiji ya yi tsayin ki ya more. Ina jin dai wurin Baba kika samo wannan tsayin naki. Ga ki mai kirki da kuwa kin gaji kirki Rabi, kin san yawan kirkin Umma da alherin ta kuwa? Dubi irin shugabancin da take yi wa Baba a gida yanzu ke a ganin ki a ce ke matata ce za ki zama min uwar gida a gidana ki yi min irin shugabancin da kika ga Umma tana yi. Bai fi min a ce ubanmu ne ɗaya za a ɗauke ki a baiwa wani ina kallo ba? Na ce kai Yaya Almu mu bar wannan maganar kawai. Tana sawa gabana yana faɗuwa, zuciyata tana harbawa da sauri. Ya maza ya ce, to gara mu bar ta. Bari mu yi wata mai sunan wannan abincin da za ki yi mana. Na ce mishi nama ne. Na yi mishi laƙabi da one ɗin ne don zan iya yi maka su kala-kala. Don haka ran da zan sake yi maka wani zan ce maka nama ne number two don in bambance maka su. Ya saki wani irin lallausan murmushi ya ce, ai na yarda da ke Rabi, na san ke gwanar girki ce na kuma san za ki iya tattalin mijinki. Za ki iya tarairayar shi ki raine shi in na zauna na yi tunani na tuna tsananin kwaɗayina game da shimfiɗa ta sai in ga to ina ma dai ke ce wacce zan rinƙa shimfiɗewar. Kin san ni ina son mace mai sura irin taki. Ina son komai naki Rabi, ina son duk wani yanayi naki inda za ki yarda da shawarar da na kawo, da kin yi mamaki na da kin ga irin tarairayar da na yi wa shagwaɓarki. Na yi ajiyar zuciya mai ƙarfi na ce Yaya Almu ka yi haƙuri ka san ban saba yin irin wannan maganar da kai ba. Ya ce gaskiya ne Rabi gaskiya ne. To koya min girki in mutum zai yi shi wannan naman number one me zai buƙata? Na soma yi mishi bayani cikin sauri don ban son ya sake kawo waccan hirar tashi da ya fara yi min. Ya ce to Rabi wannan irin girki naki ba zai saka ki ƙiba ba? Na yi murmushi na ce ai kuma na iya abincin rage ƙibar iri-iri. Ya ce to mu yi maganar gaskiya Rabi. Kin san ba zai yiwu ina kallon alheri da idona ƙuru-ƙuru in bar shi ya wuce ni ba. Ni fa gaskiya na fi so ki zama matata ni ba na son yin ƙanwar da ke. In kuma buƙatar yayu kike yi ga su Zubairu nan ga su Junaidu ga su Kabiru. Ke har su Hamza ga su Musa sun girme ki ki yi da su ni ki bar ni kawai in zama mijinki uban 'ya'yanki. Ki haifar musu 'ya'ya masu yawa ki yi musu tarbiyya su zama mutanen kirki. Na ce a'a ba za a yi haka ba kai. Kai dai ka je ka auri uwalanka ni ma in auri Mustapha wurin aikinmu. Yallaɓai dama ni ina son shi don ina sha'awar tebar shi tana ba ni sha'awa. Ka san ni ina cikin mata masu girmama teba da ganin darajarta. Ba zan iya zama da wanda ba shi da ita ba. Nan da nan na ga Yaya Almu ya tsuke fuska alamar zuciyar shi ta sosu. Shi kuwa ya maza na koma kan aikina na kama shi gadan-gadan na ɗauko turmin ƙarfen da na riga na wanke. Na kife don ya bushe shi da taɓaryar shi na zuba nama na soma dakawa. Sai da na kammala komai na juye na sanya marfi na rufe. Yaya Almu ya ce bari in kai mana wannan ke kya taho da sauran. Na ce mishi to. Na shiga falon na samu Baba yana tambayar Yaya Almu kai ka yi sallar magariba kuwa Lamiɗo? Ya ce i Baba ita ma mai girkin ai ta yi balle ni. Na bi ku sallah ana idarwa ne dai na fito ban tsaya ba. Na isa wurin ajiye abinci na ajiye kwanukan da na zo da su. Ƙamshi ya gauraya ko'ina Baba ya kalle ni cikin murmushi ya ce, uwata in kina min irin wannan liyafar ai za ki sa in fasa yin bikinki a bana. An zauna gaba ɗaya ana cin abincin rana cikin raha. Baba ya sake cewa da can duk tsawon lokacin nan uwata ta iya irin waɗannan girke-girken amma ba ta ciyar da ɗanta da su. Ta ɓoye abinta sai ta je gidan mijinta ta yi, ta shirya mishi gara miji ya fi uba ne uwata. Na kalle shi cikin ladabi na ce mishi a'a baba. Ya maza ya ce a'a ya fi miji ya fi uba daraja uwata. Don kuwa shi ta dalilin biyayyar da kika yi mishi za ki shiga aljanna. Uwarki ba ta taɓa gaya miki haka ba? Na ce ta taɓa. Ya ce yauwa to ita ai mai girmama aurenta ne. Na idar da sallar isha'i bayan na yi wanka sai na zauna na yi kwalliya. Bayan na gama shafa jikina na gyara shi yadda ya kamata. Doguwar riga har ƙasa na sanya na wani yadin material blue Umma ce ta zo min da yadin daga Dubai.
Tsawon rigar ta sanya har ba a iya hangen siket ɗin da ke jikina. Wuyan rigar an yi adon zare ɗan kaɗan, na ɗaura ɗankwalin a kaina, sannan na kawo sarƙa da 'yan kunne bulu da warwaro da zobe mahaɗinsu na sanya. Farin zaren da aka ratsa da bulu wajen yi wa wuyan rigar ado ya sa na yi amfani da farin gyale ɗan siriri sosai. Na sanya farin takalmi da jaka. Na ƙara fesa wani turaren, na yi matuƙar yin kyau. Na fito na shiga ɗakin Baba inda duk aka haɗu ana ta hira, na je na zauna kusa da Baba a ƙasa. Sai dai ban tsoma baki cikin hirar tasu ba, ina dai ji ne kawai. Don ta yi min kama da hirar manya da suka gama ne Yaya Junaidu ya yi wa Baba sallama. Ya ce mishi za su tafi. Za su bi jirgin ƙarfe 10. Baba ya yi musu addu'a, suka yi wa Umma Amarya sallama suka fita. Yaya Almu ya ce mun zo mu je ki raka ni mu kai su airport mu dawo. Baba ya kalle shi ya ce kai Lamiɗo, ba ka ce gobe kana kes a kotu ba? Ya ce i, zan yi sammako in tafi. Ya ce to shi kenan, ke uwata tashi ki raka shi. Na bi bayan Yaya Almu wanda shi ma ya sha kwalliya cikin farin boyel. A hanya muna dawowa ya ɗan waiwayo kaɗan ya kalle ni ya ce min ina son ki fa Rabi. Kin san ai ba zai yiwu in yi ta yi miki haka haka ba. Ko? Na ce eh to haka ne, amma ai ka san ni kuma da wuya in yarda. Ka san menene so? Da sauri ya tambaye ni don me? Ina da shekaru 30 a duniya ki ce min ban san so ba? Na ce to kwanan nan ka gama son Aina'u har kana zama kana rera mata waƙoƙi kana siffanta ta da siffofin ban mamaki. Ka ce wai kai a haka kake ganin ta a irin son da na san kana yi mata. Ni na ɗauka in ba a baka ita ba suma za ka yi ta yi, sai na ga ka shanye ƙemaragas ko a jikinka. Sai ka koma son uwalen da aka ce za a baka. Ko yau da safen nan akan son ta kake shi ne yanzu ni ma za ka ce kana so na? Ya ce i, ai ina son ki ɗin ne. Na ce to kar ka sake gaya min haka, abin da na sani shi ne kai wana ne, ubanmu ɗaya. Don haka ni ban taɓa yin wani tunani game da kai ba. Yallaɓai kaɗai nake so, shi ne yake bani sha'awa, tebar shi kuma tana burge ni. Tunda in na ga ta turo cikin babbar rigar nan tashi ba. Yaya Almu ya buge man bakina da ƙarfi da bayan hannun shi. Na sa hannuna na taɓa leɓɓan nawa na ga jini, don haka da ƙarfi na rinƙa kurma mishi ihu. Har muka iso gida ban yi shiru ba. Yana tsayawa na buɗe ƙofa na fito, ban saurari maganar da yake yi min ba. Na nufi falon Baba ina ihu. Ga shi na yi sa'a leɓɓan nawa sun kukumbura, shi kaɗai na samu a ciki, na durƙusa gaban shi ina ihu. Ya zuba wa bakin nawa ido yana kallo. Yi haƙuri uwata, ai kin wuce irin wannan kukan mai ƙarfi, yi shiru ki gaya min me ya fasa miki bakin naki haka. Na bar kuka na ce mishi Yaya Almu da kanshi ya leƙo ya kira shi ya shigo. Ya kalle shi ya ce me ta yi maka haka? Ya ce rashin kunya ne da ita Baba, ba za ka gane rashin kunyarta ba sai na ce maka Baba daga shekaran jiya zuwa yau sau biyu Umma ta buge ta. Fuskar Baba ta yamutse alamar ran shi ya ɓaci da jin bayanin Yaya Almu.
Fuskar Baba a yamutse alamar ran shi ya ɓaci da jin bayanin na Yaya Almu. Ya kalle shi cikin ɓacin rai ya ce, lallai ne, ka gaya min abin da ta yi maka mai tsanani wanda ya sa ka yi mata wannan abin. Bayan ta yi kwalliyarta mai kyau, duba abin da kai. Na ce ka duba, waiwaya ka gani me ta yi maka. Yaya Almu bai ɓoye ba ya ce maganar mutumin wurin aikinsu take yi min. Baba ya kalle ni cikin natsuwa ya ce, me ya sa haka uwata? Na kalli Baba cikin natsuwa na ce Baba dama ana aure tsakanin wa da ƙanwa ne? Ya maza ya ce babu. Na ce to shi Baba sai ya rinƙa yi min wata magana. Na ce mishi ni da shi ai kai ne ka haife mu, ya ƙi. Baba ya ce to kai me yasa ka ƙi Lamiɗo? Yaya Almu ya sake mai da bayanin shawarar da ya bayar. Baba ya murmushi ya ce to amma uwata, ai ina ganin kamar lallai Lamiɗo yana son ki tunda har zai iya kawo wannan shawarar a tsakaninku. Ban ga abin da zai sa ki ƙi yarda ba. Na ce mishi a'a Baba, ni na fi so a ce Yaya Almu da ni dukanmu 'ya'yanka ne. Ba na so ka rasa kowa a cikinmu. Ba na so a ce ba kai ka haifi Yaya Almu ba. Haka nan zan yi baƙin ciki in har aka ce min ba kai ne mahaifina ba. Nan da nan na soma yi mishi kuka. Baba ya shiga rarrashina har na yi shiru na share hawayena. Na kalle shi cikin natsuwa. Bayan fitar Yaya Almu na ce mishi Baba waye Mustaphan da aka ce za a ba wa ni? Ya zuba min ido ya ce Lamiɗo ne. Na sake buɗe baki cikin ƙarfin hali na ce mishi Baba su waye suka haife ni? Da gudu hawaye suka rinƙa zuba daga idona. Baba ya sake kallo na ya ce mini kina tuhumar uwarki ne? Na maza na ce mishi a'a. To don me ni za ki yi mini wannan tambayar? Kin taɓa ji an ce miki ga ɗan uwanki ya zo?
Na maza na ce mishi a'a Baba. To don me shi Lamiɗo ba za ki haɗa shi da su Junaidu ba? Mai ya fi su? Me ye bambancin shi da su? Da Lamiɗo da Junaidu da su Zubairu duk ɗaya ne. Kar ki damu kanki da cewar shi yaya yake, muhimmin abin shi ne ke tawa ce. Wani muhimmin abin kuma shi ne Ummanki ce uwarki. Al'amarinki mai girma ne a wurina. Don haka ina fata za ki karɓi mijin da na zaɓar miki da hannu biyu-biyu. In dai ba kya son shi ba ne ba. Na durƙusa gaban shi na ce, zan bi umarninka da hannu biyu-biyu Baba, ko da ba Yaya Almu ka zaɓa min ba. Balle Yaya Almu, sanin halin shi da alherinsa da na yi ne ya sa nake tsoro kar a ce shi ma ba naka ba ne. Ya ce to kar ki ji komai, ni kowa nawa ne. Na ce mishi to Baba. Shigowar Umma Amarya ya katse hirarmu don kuwa dare ya yi nisa. Haka nan shigowa ta yi da shirin kwanciya. Washegari kuma fitowa na yi ban ga Yaya Almu ba. Wajen ƙarfe 10 na shiga falon Baba saboda na yi barcin safe. Na gaishe shi na zauna nan muna karyawa. Ya ce mini ai Lamiɗo ya zo zai tashe ki wai ku tafi. Na ce mishi ai ko don dukan da ya yi miki jiya ba zan bar ki ki bi shi ba. Kin ga kuma har yanzu leɓɓan naki a kumbure suke. Ki rinƙa kiyaye maganar da za ki rinƙa gaya mishi, kin ji ko? Na ce mishi to Baba. Da la'asar sakaliya sai ga Yaya Almu ya dawo. Alamar dai yana fitowa daga kotu airport ya je ya dawo Lagos. Na kalle shi na yi murmushi, Baba ya taya ni murmushin shi kuwa ya ƙulle. Ai dariya ma kike yi mini? Baba ya ce za ta yi mana, ai ba ka da jarumtaka ne. Na ɗauka fushin da kai da safe ba za ka dawo ba sai kwanaki 7 ɗin nan da na ɗiba sun cika. Yaya Almu ya sunkuya ya ce Baba sauran 'yan matan fa suna can suna ta shirye-shiryensu. Baba ya ce haka ne, to gobe in Allah ya kai mu sai ku tafi tare. Hankalina a kwance yake lokacin da na dawo gida, ba ni da wata damuwa cikin raina, saboda tsoron da nake ji ɗin an kawar mini da shi. Ni ce dai 'yar Baba ta asali ta cikin shi, shi kenan buƙatata ta biya. Yaya Almu kuwa na san shi ne mijin da ya dace da ni. Zaɓin da Baba ya yi mini ɗin zaɓi ne na tsananin ƙauna. Zaton da nake ji cewar shi ɗin uba ɗaya muke da shi, ya hana ni yi wa kaina sha'awar shi. Ko a hakan kuma ina kishin kalaman shi kan matar da zai aura. A yanzu kuwa son shi nake yi da iyakacin raina. Illa iyaka dai na ƙi yarda in nuna mishi hakan. A falon Umma muka fara sauka mun same ta da baƙi sosai. Ƙawayenta ne da na daɗe da saninsu a duk lokacin da hidima ta taso mata, kuma su ne farkon masu zuwa kan lamarin nata, don kuwa aminanta ne na ƙud da ƙud. Ashe bikin Adawiyya ya tashi? Abin da sabbin shigowa falon suke gaya mata kenan. To wai ni Furera Adawiyya ce kawai za a yi bikinta ne? Har da su Junaidu fa cikin masu auren nan. Amma ba kwa ambaton kowa sai Adawiyya. Umma ce mai gaya wa wata ƙawar tata haka. Ta ce a to wannan ai ke ya shafa, mu kam ai auren 'yarmu muka sani. Za mu yi bikin 'yar fari kuma 'yar auta. Gaba ɗaya suka kwashe da dariya. Kin fara tsuma mana ita kuwa? Don na san halinki. Umma Hauwa'u ce mai wannan maganar. Irin waɗannan kalaman su ne suka yi sanadiyyar fitata daga wurin. Na ce bari in je in gaida Umma ƙarama da sauran mutanen da aka wajabta mini gaishe su a gidan. Sai dai ina shiga sashin Umma ƙarama na soma jiyo abin da ya birkita ni ya fidda ni cikin hayyacina. Ya katse mini farin cikina ya sa ni na ji tamkar yawo nake yi a sama. Wai a kan wannan shegiyar 'yar tata. To shegiya mana, wane ne ubanta? Nan gidan ubanta ne? Shi Lamiɗo dama a mallake yake a hannunta. Don abin da yake mata ya wuce biyayya, ta san ma bauta daga kawai na ce ban yarda haɗin da ya ce zai yi tsakanin Lamiɗo da 'yarta ba. Don haka tamkar neman mallaka mata komai nashi ne, tunda za ta mallaki Lamiɗo. Shi kuma kamata ya a ce kowa nashi ne a gidan, don haka Aina'u ce ta dace da shi. Ita ce 'yar dangi ba wannan yarinyar da ba a san asalinta ba. To ba a san asalinta ba mana, mene ne asalin nasu da uwarta? Rantsuwa mai tsananin ƙarfi na ji Umma ƙarama ta yi kafin ta sake jaddada wa wanda take magana da shi cewar ni shegiya ce, da ka kawai ta fi ƙarfin Alhaji. Dafa ƙirji na yi da hannu biyu-biyu ina faɗin na shiga uku. Na juyo da sauri na fita na nufi ɗakinmu. Zan je in kwanta in huta saboda kai tsaye ba zan iya fuskantar Umma da wannan zancen ba. Ina tafiya ina ƙara jaddada mamakina game da haɗa ni aure da Yaya Almu da aka ce za a yi. Ina shiga ɗakinmu na wuce Aina'u da Basira. Na faɗa kan gadonmu na kwanta na dafa kaina saboda sarawar da yake yi.
Bayan na ɗan nutsa ne na ji firar da suke yi sosai. Ashe wai Umma na suke zagi shi ya sa ba su samu damar amsa gaisuwar da na yi musu ba. Cikin shege ina jin ta yi ta haife ta, tunda shi kam Baba ai kowa ya san Yaya Almu ɗan shi ne. Maganar Basira ne wannan da ta yi matuƙar kashe mini jiki. Tabbas in har za a cire mutum ɗaya tsakanin ni da Yaya Almu a ce wane ne wanda ba Baba ne ya haife shi ba, to ina ganin kamar ni ce za a cire. Son kai ne kawai ya hana ni yin wannan hukuncin. To amma kuma zai yiwu a ce ni shegiya ce a ce ba a san asalina ba? Ina cikin wannan kiɗimammen ne na ji Aina'u ta fige zanin gadon da nake kwance a kai. Tana tambaya ta, kin shimfiɗa gadon ne da kika zo kika hau a kai? Na ce a'a, amma ko ban yi shimfiɗa yau ba ai akwai ranakun da nake yin ban zo na kwanta a kai ba. Ta ce ke kar ki kawo min iskanci kin ji, ni uwarki ma yanzu ba girmanta nake gani ba, balle in ji tsoronta. Kan mu rabu kuma zan nuna mata asirin da ta yi wa Baba da Umma Amarya da su Yaya Almu. Ni bai kama ni ba, don haka daina nuna mana wata gadara, don an riga an yi iska abin ƙasa ya riga ya bayyana. Mun riga mun gane nan ba gidan ubanki ba ne cikin she. Kan ta kai ƙarshen maganar tata ban san yadda aka yi ba. Gani na kawai ne a tsakar gidanmu muna cin uban dambe ni da Aina'u. Na kuma san damben ne ya fito da mu daga ɗakin namu. Dambe mai tsanani ne sosai, don kusan su biyu ne a kaina. Yaya Zubairu ne ya turo ƙofar wurin namu da saurin shi ya zo ya raba mu. Na kalli Aina'u na ce, ƙarya kike yi ki ce ba kya jin tsoron Umma, don ko ni zan yi mata maganin ki ba kuma ke ba, na gaba da ke ma ta fi ƙarfinsu. Ke Adawiya ku wuce mu je, umarnin da Yaya Zubairu ya bayar kenan. Muna fitowa muka gamu da Umma ƙarama za ta shigo wurin namu cikin sauri. Wataƙila labarin damben namu aka kai mata shi ya sa ta zo da kanta. Can wurinta Yaya Zubairu ya kai mu, muna shiga wurinta ta kalle su cikin takaici ta ce musu, ku biyu ita kaɗai amma ji abin da ta yi muku. Jiki Basira, ji fuskarki, taɓarya ta kwaɗa miki ko? Ganin Yaya Zubairu a bayanta ya sa ta yi maza ta yi shiru cikin jin kunya. Sai kuma ta shiga yin faɗa, wai za ta ji abin da ya haɗa mu. Aina'u ta ce mata ji kawai ta yi na rufe ta da duka. Ta ce eh, to dole mana samun wuri ne. Kansa baƙo ya fi ɗan gida iko a gida. Ta kalle ni ta ce, amma ai kin san su Aina'u ko sa'an su ne sun fi ƙarfin duka a wurinki, don su nan gidan ubansu ne, ke kuwa fa kina tambayar uwarki asalinki? Ban ji kunyarta ba na ce ba na tambaya ba kuma zan tambaya ba, don girmanta ya fi gaban a tuhume ta. Na kuma san inda duk ta samo ni, ni 'yar halak ce, don Umma ba ta yi kama da mai yin halin banza ba. Ina maganar ina kuka sai na ji Yaya Zubairu ya yi mini tsawa. Ke Adawiya kar in sake jin kin yi wata magana. Ta ce a'a kar ka ce za ka ce mata komai, ni uwarta ce daidai da ni. Tana faɗin haka ta figi gyalenta ta wuce wai wurin Umma za ta. Yaya Zubairu ya bi bayanta yana cewa Umma kar ki je mata wuri, ki yi haƙuri ki dawo wurinki. Ba ta kula shi ba, da gudu na wuce na tafi wurin Umma. Na yi sa'a duk baƙin nata sun tafi. Kan ma in ce zan ce mata komai sai ga Umma ƙarama ta shigo. Waɗansu irin maganganu take yi masu tsananin zafi da gore-gore. Wai tana rama zagin da na yi mata. Umma tana jin ta bata ɗaga ido ta kalle ta ba balle ta buɗe baki ta tanka mata. In banda da ta ga za ta nufo falonta na farko ta shigo inda take zaune ne ta ce mata kar ki ƙaraso nan, saboda ba na so ranki ya ƙara ɓaci. In dai kika tsaya a nan to za ki yi ki gama lafiya. Mai za ki yi? Ta shiga ɗura ashar. Ana cikin haka sai ga su Yaya Junaidu dukkansu sun shigo. Ga alama Yaya Zubairu ne ya kira su. Yaya Almu ya ce amma Umma wannan abin ai shi ne abin da ba zai yiwu ba ko? A ce wata za ta tashi ta je wurin wata ba don mu'amalar arziki ba, sai don ta je ta ci mutuncinta. Yanda babu mai yi miki haka, haka nan ba zai yiwu ki yi wa wata ba. In Rabi ta yi miki rashin kunya sai ki gaya mini, don ba ki taɓa kawo ƙararta na ƙyale ta ba. A fusace Umma ƙarama ta ce mishi ai lokacin ba ta gama da kai ba ne, amma yanzu da ta fara tura maka ita kuna kwana me za ka iya? Me zan ce maka? Jiya da shekaran jiya duk a ina kuke? Ina ce kuna can kuna holewarku. Ban san lokacin da Yaya Almu ya silale ya bar wurin ba, ya bar Umma ƙarama tana ta famar faɗin maganganunta. Har ta yi ta gaji ta juya ta fita, saboda ta gaji da zage-zagen da take yi. Ba wanda ya tanka mata. Bayan fitarta ne Yaya Kabiru ya kalle ta cikin sanyin jiki ya ce mata, ki ƙara haƙuri Umma. Ta yi murmushi ta ce to yaya zan yi? In na kula ta muka yi? Ai ni ce a ƙasa. Alawiya ce ai ta jawo, ita ta yi mata rashin kunya.
Yaya Zubairu ya yi maza ya ce mata a'a, Adawiyya ba ta yi mata komai ba. Umma ke dai kawai ki yi haƙuri. Ba komai, Umma ta ce da shi. Da daddare ranar ina kwance a bayan Umma, ita ta ce in zo in hau bayanta in kwanta. Ina kwance a bayan nata tana tambaya ta, jikinki ɗumi Adawiyya, ko ba kya jin daɗi ne? Na ce mata na yi kwance cikin ruwa mai zafi ne Umma. A hankali ta soma yi mini hira cikin natsuwa. Sai kin zama jaruma, kin zama mai haƙuri kan zaman da za ki yi da Babangida. Shi kam ba ki da matsala da shi. Don kuwa babu wanda zai so ki kwatankwacin son da Babangida yake yi miki. To Umma, 'yan uwan shi su ne matsala. Na ce mata Umma mene ne? Kin yarda in tambaye ki wani abu? A'a, kar ki tambaye ni komai yanzu, barci ya kamata mu yi. Na ce mata to. Na ƙara matsawa jikinta na jingina kaina da bayanta, sannan na shiga barci. Dare ya yi nisa lokacin da na ji Umma tana kiran sunana cikin salati da tsoro ta ce Adawiyya, Adawiyya. Na buɗe idona a hankali ina kallon ta cikin rawar jiki. A dalilin tsananin zazzaɓin da ke kaɗa ni karkarkar na zuba mata ido ina kallon ta cikin yanayin rashin lafiya. A hankali na buɗe baki na ce mata ki yi haƙuri Umma, ɗazu na ji tsoron gaya miki ne.
To masu sauraro.